Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallo ko sauraronmu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Shirin Idon Mikiya kuma shiri ne da manema labaru, a waɗansu lokuta ƙwararru daga kafofin watsa labarai, kan yi bita da sharhi akan abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Yau a zauren namu da ni Umar Faruk Musa zan wa jagora, muna tare da Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Qatar, sai kuma Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu tattauna a taskar tamu, sha'anin tsaro na gaba-gaba, domin kuwa tsananin kai hare-hare na ci gaba a yankin Katsina, yayin da kuma a jihar Zamfara wayanda suka tuba daga tada zaune tsaye suka ba da alkawarin cewa za su yaƙi 'yan uwansu da suke saba yarjejeniyar samar da zaman lafiya da ka amince da ita. Sannan kuma a kudu maso yammacin Najeriya sun yi wa kansu dabara domin sun hito da wani tsari Amotekun wanda zai hada 'yan banga da mutane masu zaman kansu wurin tabbata ko yaƙi da ta'addanci da tattara bayanan sirri. Kuma tuni Safeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ba da amincewarsa. Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara tabbatar da alkawarin da yau 'yan Najeriya cewa lallai shekara ta 2023 zai yi ƙoƙarin tabbatar da 'yan Najeriya sun yi zaɓe na gaskiya da adalci, kuma an baiwa duk wanda suke so kujerar da suka zaɓa a kai. Za mu ji irin nasarorin da wannan tsari zai fito da shi, da kuma hukumar zaɓe ta Najeriya da ta gabatar da wani ƙuduri na doka da take so majalisa ta amince domin yi wa tsare-tsaren zaɓe garan bawul a Najeriya. Ana ci gaba da samun kace na ce da kuma zaman ɗarɗar tsakanin Amurka da Iran bisa ga kisan gillar da aka yi ma kwamanda na kundumbalar ƙasar Iran, wato Suleiman, da kuma irin martanin da ƙasar Iraq ɗin ta fara maidawa a kan ƙasar Amurka. Mun gaji mu fara leƙa ɓangaren tsaron nan. Na san kayi nazari, ka karanci abubuwa da yawa da suka faru a Zamfara da Katsina dangane da tashe-tashen hankula na baya-bayan nan da aka samu, amma maganar gwamnan jihar Borno, wato Zulum, wanda ya je akan idonsa ya ga da ake cin hanci da rashawa, ya yi maganganu masu zafi, kuma ga alama rundunar soja ta Najeriya da da ta so ta musanta maganar ta fito fili ta amince, kuma ta ce za ta yi bincike domin tabbatar da an gano inda ke wannan mugun aikin kuma a musu hukunci. Kafin mu je Zamfara da Katsina, mu duba tasirin da wannan bayani na gwamna Zulum ya yi da irin ɗimbin goyon bayan da al'ummar Borno suka bashi akan wannan wusur da ya busa akan idon duniya cewar al'ummar Maiduguri cikin ƙangi da zaman ɗarɗar suke, duk da kasancewar sojoji ne ake ba alhakin kare rayuwa da dukiyoyinsu.
Wato Faruku, masu sharhi suna ganin cewa idan kana neman misalin yadda ake jagorancin al'umma, to ka je jihar Borno don ka tsaya tsaf ka saurari jama'a kuma ka kalli abin da gwamnansu yake yi. A tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamna wanda ya yi tsaye ga al'amarin al'umma wato irin Zulum ba. Baya aiki, da kanshi yake zuwa. Kuma gwamna ne wanda kullum sai ya fita da kansa ya shiga duk wani lungu inda ake wato cewa ana koken akwai wata matsala, kowace iri ce, ko ta tsaro ce ko ma wata matsala ce ta rayuwa. To wannan abin da ya faru na tsaro abu ne wanda shine na farko dai da ya fito ga al'umma, amma duk wani ɗan Najeriya ya san cewa wato mafi yawan ma'aikatan da ake kai tsaro domin su ceci jama'a akan wasu matsaloli, za ka ga sun buge da taimaka ma kansu, sun buge da azzarawa waɗannan al'umman da aka kai musu su taimaka wajen ƙuntata musu da mai da su abinci da neman na aljihu daga cikin wannan aikin da suke yi. Amma gwamnoninmu da shugabanninmu suna kallon wannan abin yana faruwa.
Ni da kaina na taɓa ganin wani gwamna wanda ya biyo akan hanya ya wuce 'yan sanda sun tsaida motoci, ana cajin mutane, ana karɓan kuɗi, amma kuma ya wuce bai ma tsaya duba ba, don yana zuwa suka buɗe mai hanya ya wuce, bai damu da waye ake mai ake wurin ba. To abin da ake so shugabanni, duk inda ka zo ka samu ana wani aiki, ka samu al'umma, ka kalli huskokinsu akwai matsala, ka tsaya ka tambaya menene. To abin da Zulum ke yi kenan. Zulum ya fita rangadi ya gani da idonsa yadda aka azzara ma al'umma, an tsaye da motoci sun yi layi ba iyaka, sun jama'a sun wuni sun walakanta. Kuma dama akwai zarge-zargen cewa sojoji a jihar Borno da sauran ma'aikatan tsaro suna amfani da wannan, ba tsaron suke ba, da yawa ana amfani da matsayin domin cin hanci da rashawa da yin wasu sana'o'i na azurta kai. Kuma manyan kwamandojin sojojin ƙarya ne, suna sane da abubuwan da ke faruwa. Idan ma ba su sani ba, to ya zama sun yi sakaci da aikin su kenan, don ba za ka kai mutum wurin aiki kuma ka dawo ka juya baka san me yake yi ba. Saboda haka rashin bin wato daddakin abin da ke faruwa a wuraren da aka kai ma'aikata sakaci da aiki ne wanda shi Zulum bai yarda da shi ba. Ya bi da kansa ya gani, kuma bai tsaya ya ɓoye ko ya kira mitin gidan gona ba, sai ya kira kwamandan ya gaya masa me yasa aka yi wannan, kuma ya fito fili ya faɗa, duniya suka ji.
Cewa 1,000 ake karɓa ga kowace mota a dai lokacin da mutane ke fama da masifar a kai hare-hare na ƙungiyar Boko Haram. Wato kafin mu shigo shirin nan, na yi wani shiri da wani babban limami wanda ɗan asalin Borno ne, wato Dr. Ibrahim Muhammad Fadul, wanda yake cewa ai abin da Zulum ya gani har yayi magana a kai duniya ta gani. Al'ummar Borno da kewaye shekara 9 suka yi suna fama da wannan lalura, kuma ba a magana, an tsorata mutane, duk wanda yake daga murya ko a kashe shi ko a kama shi a ce dan Boko Haram ne. Al'ummar Maiduguri kamar yake cewa ko Borno da kewayenta wanda ke fama da matsalar Boko Haram, kama a cikin kangi suke, da manema labarun da jami'an da ke leƙen asirin da waɗanda ke faɗa a ji da waɗanda ya kamata a ce su bi hanyoyi domin su kawo magani, kowa ya tsorata domin ba a magana ta'azzarar da ake wa al'umma. Har ma shina cewar sun fi buƙata a cire musu sojoji daga wannan yankin, a bar 'yan Civilian JTF su kare al'ummar Maiduguri da kansu, domin daman su suka yi aikin fatattaka 'yan ƙungiyar Boko Haram. Hasali ma yana cewa yanzu matsalar Boko Haram ba ta wuce kashi 10 zuwa 20 ba, matsalar da ke haddaba al'umma na jami'an tsaro na Najeriya ne. Akan wannan kana ganin akwai wani abu da shugaba Buhari zai ya kamata ya, wanda shi ma an ce an kai masa irin waɗannan rahotanni a lokutan baya da su ƙungiyoyin addinai da shi ma wannan sabon gwamna wato Zulum, amma har yanzu ba a ga wani mataki da aka ɗauka ba?
Ai ina ganin mutane masu sharhi sun riga sun gama da ba da amsa wannan tambaya. In har akwai wani mai laifi akan wannan, ai ba kamar shugaba Buhari. Domin shugaba Buhari ne mutane ke ta kukan cewa kwamandodin tsaro fa suna fayin ba daidai ba, wa'adojinsu ya ƙare, dabarun yaƙinsu ya ƙare, ana cin hanci da rashawa. Ko ɗaya da ɗaya rana baka ji shugaba Buhari ya naɗa wani kwamiti, ko da ƙarya ake musu, a je a binciko a ce a dawo a ce ma al'ummar ƙasa an yi bincike amma ƙarya ne. Amma ana kuka, ana kuka, amma kuma shugaba ya juya ya daɗa kunnensa. To wannan ba haka ake yi ba. Kuma abin ban tausayi ga al'ummar jihar Borno shine duk wannan matsatsi da suke ciki, suna ta kuka ga abin da ma'aikatan tsaro ke masu. Su hukumomin tsaron, kwamandodin na ƙasa sun yi shiru, ba wani bincike da aka taɓa yi, sai yanzu da Zulum ya hito ya bayyana wannan al'amarin ga ƙarara ga jama'a, kuma nan wurin da ake yin wannan abin ga dubban mutane zai tsaye, ba yanda za a aikace masa ƙarya yake. Sannan ne suka yi tunanin bari a naɗa kwamiti. Abin da ya rage ga 'yan ƙasa su gani shine al'adar nan da za a yi bincike ake yi da ita a ƙasa. Idan aka ce za a yi bincike sai a share magana. Shin sojojin Najeriya za a yi bincike ko a muji dawa-dawa aka kama, kwamanda nawa aka samu wanda yaran in sun anshi kuɗin? Don ba za ka ce min waɗannan ƙananan sojojin da ke karɓan kuɗi kan hanya ai aljihunsu suke sawa kansu suke mabaɗa ba. Akwai manyan da ke morewa. Sai mu ji me za a yi musu kuma menene bincike ya hito.
Muhammad Ai Usman, wato akwai wasu da dama da ba su ganin laifin shugaba Buhari, sai suna ganin laifin 'yan kanzan waɗanda ke tare da shi, waɗanda ke zagaye da shi, waɗanda ana ganin kamar su ke mu'amala na kud da kud tsakaninsu da hafsoshin tsaron nan, waɗanda kamar su ke yi masu kariya. Ko shugaba Buhari waɗannan jami'an nasa ɗin nan na kusa da shi su ya dogara su yi masa bayani. Shin kana ganin Akwai wata hanya da zai bi domin ya tabbatar da zarge-zargen nan da ake yi ko kuma barnan nan da ake zargin cewa sojoji suna da haɗin bakin waɗansu tsiraru a cikin ƙasa ana uzurawa al'umma arewa maso gabacin Najeriya da ma waɗansu yankuna inda ake tashe-tashen hankula, ana zargin jami'an tsaro suna cika aljihunsu, suna yi da suka ga dama, suna gallaza jama'a da sunan gabatar da tsaro?
To Umaru, wannan batu na cewa a zahiri a yanzu mutane ba za su iya zargin shugaba Muhammadu Buhari da gazawa a cikin tafiyar da ake yi ba, wannan abun nan ne da ake kira kawai mutum 'yan miya ta yi zaƙi. Domin ko su ba su zarge shi a yanzu ba, idan shugaba Muhammadu Buhari bai tsaya ya kare kambunsa a matsayinsa na mutumin da Najeriya ta masa shaida cewa a zahiri mutum ne mai gaskiya ba, to tarihi kakkamance cewa ba zai shafe duk abin da aka faɗa ba ko kuma abin da aka aikata a gwamnatinsa ba. Ko da daga nan zuwa shekara 200 ne, shekara 500 ne, a inda lokacin da Allah zai bar duniya muna cikin kabarinmu a wannan lokaci misali. Abu ne guda ɗaya, wato zancen cewa wai a duk inda ka ga shugaba dole dama akwai mashawarta. Yanzu kamar shi wannan gwamnan da ya yi fice misali wajen ɗabbaka gaskiya da kamanta ta misali da kuma shafe wa mutanensa wato hawaye da kuma kunci da ƙangi da suke ciki na bala'i. Domin idan muka ɗauki naira 1,000 ko a nan garin Abuja aka ce naira 1,000 kuɗi ne babba, ballantana a ce a wancan wato a Borno a inda aka kusan shafa shekara 10 ba siye ba siyarwa. A ƙarshe ma kusan yadda rahotanni suka nuna, su jami'an tsaron da aka tura su su tsare mutuncin mutanen su kare lafiyarsu, su ne suka koma suna siye da siyarwa a ɓangaren dabbobi, kifi da duk sana'ar da ake yi a wannan guri. Kuma hakan bai rasa nasaba da wato barin duk wani jami'i da aka taho daga shekara 5 ba daga shekara 4 baya zuwa yanzu na akan mukaminsa ba a yi canje-canje ba, ba a ɗauki wasu matakai wato na zahiri da 'yan Najeriya za su ga cewa an karkaɗe ba, ba a yi wannan ba. To abin da ake magana a nan yanzu shine shekara shugaban Muhammadu Buhari abin da ya rage masa duk idan muka duba bai wuce shekara 3 da 'yan watanni ba. To a daidai wannan lokacin ne zai tashi ya kare kambunsa ya kuma tabbatar da cewa shi shugaba ne mai adalci a nan gaba a tarihi. Amma in dai abubuwa suka ci gaba tafiya a yadda ake gani a yau, ina tabbatar maka cewa wato a ƙarshe tarihi ba zai yafi wato abin da aka yi a wannan ƙarni ba.
Malam Nasiru, maganar jihar Borno da yankin su Adamawa da Yobe inda matsalar nan ta Boko Haram ta shekara sama da 10 ana ta fama da ita, ba abu ne da ya faru a yanzu ba. Kamar an daɗe ana fama da wannan lalurar, an daɗe mutane suna kuka cewa jami'an tsaro suna uzura masu da firgitar da su akan maganar kariyarsu da suna yaƙi da Boko Haram, amma kuma ana azabtar da su na karɓar kuɗaɗensu da dukiyansu, hana su walwala, kamar dai an ci su da yaƙi sai abin da aka yi da su. Akwai wani abu da ya kamata a yi yankin gaba ɗaya a ɗauki mataki na bai ɗaya domin tabbatar da an 'yanto jama'a, an kuɓutar da su daga wannan masifar da kusan ana uzura masu kuma ana hana a ɗauki mataki na hanawa?
To, wato manya-manyan abubuwan da suka kawo wannan abu, na daidai akwai rashin aiki yi. Ita kanta wannan bala'i da aka fara na Boko Haram ya kori mutane daga gona, ya kori mutane daga kasuwanni. Saboda haka kaga ba yadda za su yi, suna cikin akuba. Abin da ya kamata gwamnati ta yi yanzu, na ɗaya dai tila a samu kyakkyawan shugabanci. To Allah ya sa an samu wani gwamna wanda zai iya wucewa gaba wajen wannan shugabanci, shi gwamna Zulum. Irin abubuwan da ya yi, idan dukkan gwamnonin da suke wannan shiya za su yi irin abubuwan da gwamna Zulum yake yi, to shakka babu za a yi ƙoƙarin tabbatar da cewa irin abubuwan da su ma'aikatan nan suke yi bai yi ba. Sannan sai an dubi tattalin arzikin wurin nan. Tattalin arzikin wurin nan ya yi ƙasa, kusan yanzu ya fi ma na Nijar lalacewa. Domin haka akwai buƙatar a yi wani abu. To abu ne mai kyau shugaba Buhari ya sami wasu kwamiti yanzu na shahararru ko ƙwararru wajen gyara da saita tattalin arzikin Najeriya. Wannan ɓangare na arewa maso gabas ya kamata waɗannan mutane su tsaya su yi nazari na ƙwaƙwaf a kansa, na ganin yadda za a fidda su daga cikin wannan masifa da suke ciki. Domin idan ba a gyara tattalin arzikin wannan wurin ba, To akwai matsala.
Amma Malam Nasiru, ko an gyara tattalin arziki, idan an bar musu jami'an tsaron da ke uzura masu suna karɓar hanci dare da rana, ba hanci mu hakku ne da bakin in yana yiwa a ce duk an ci, kuma mutane suna kuka da wannan lalurar shekara 9 suna wannan kuka, kuma ba a jima labarin ba har aka amince har aka razana akan labarin sai da gwamna Zulum ya fito. Shin me zai hana a duba waɗannan lalurar kafin ma gwamna ya je, tunda al'ummar wannan yankunan masu na magana kuma amma an tsoratar da su ta yadda duk wanda ya abun da ba a so da masu ba da tattara bayanan sirri cikin ƙauyuka duk ansa suna bai waɗansu masu uzura musu bayani, kuma a bi su a yi musu shari kuma a halaka su, har ma mutane ba su iya magana ma sun haƙura a cikin kuncin da suka samu kansu a ciki.
To ai shi yasa tun daga farko na ce ya kamata a samu gwamna Zulum a kowanne daga cikin waɗannan jihohi. Idan aka samu irin gwamna Zulum, duk gwamnonin su farka daga bacci su fara irin wannan abin da gwamna Zulum yake. Ba su zauna a cikin gaman house ana soya musu kaji suna shan lemo ba, a'a, su fita su yawo kamar yadda gwamna Zulum yake yi kowane sako da loko na jihohin nan nasu, su ga me waɗannan ma'aikatan tsaron suke yi, ya suke da jama'a. To idan aka yi haka, ko shakka babu lokacin da aka zo aka ce za a gyara tattalin arziki ko kai magana tattalin arziki, to komai zai tafi daidai.
Mun gaji jihar Zamfara an ce an fara wani haɓasa domin har yanzu al'ummar kamar Shinkafi alal misali da wannan yankin suna kukan cewa in ba a ɗauki wani mataki na gaggawa za su kai kuka Majalisar Ɗinkin Duniya domin azaba da akubar da suke fuskanta ta tsananta. Amma kuma a wani ɓangare an samu wanda suka tuba suka yi yarjejeniya da gwamnati na samar da zaman lafiya, sun ce su za su yaƙi 'yan uwansu da suke bijirewa yarjejeniyar da aka sanya wa hannu. Domin fitina na har yanzu ana ci gaba da samu duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka ce an samu, jefi jefi ana kashe mutane, ana ƙone musu dukiyoyi, ana sace musu dabbobi, ana da uzurawa al'umma. Kana ganin wannan sabon matakin da suka fito da shi a Zamfara, watakila in za a samu haka ya faru a Katsina da ke makwabciyar Zamfara, tunda kwanan nan a dajin na Rugu an kai samame, an saci mutane da yawa, an shiga da su daga yankin Batsari da Dutsen ma da Kurfe da dai sauransu, hatta da Jibiya an sace jami'an kwastan su 4, an kashe mutane 2 duk kwanan nan. Duka dai maganar samar da zaman lafiya yana neman ya faskara.
Wato inda bambanci yake tsakanin sulhun da aka yi a Zamfara da na Katsina, wato na ɗaya sulhun jihar Zamfara, wato su 'yan ta'addar sai da aka ba su dama suka haɗa kansu suka yi shawara, sannan suka zo suka zauna da jami'an gwamnati aka yi sulhu. Shi yasa ma ake ganin kashi 75 cikin 100, don kasan yana da wahala a ce wai an magance abu 100%, amma abin da ake gani shine kashi 75 cikin 100 na matsalar tsaro a Zamfara ta kau a sanadiyar wannan sulhu. To kaga idan kashi 75 na 'yan ta'adda suka tuba, aka rage kashi 25, wanda su kansu ni wani jami'in tsaro na Zamfara ya bani shugaban 'yan ta'addan gaba ɗai na jihar Zamfara, mun yi magana da shi a waya. Ya ce, Alhaji Mungadi, wannan abu da kake ganin ana yi yanzu ba mutanenmu ba ne, don mu mun haɗa kanmu, mu muka yadda za mu yi wannan sulhun, mun haɗa kai za mu yi shi, amma ana samun waɗansu suna hitowa daga Katsina, wasu suna fitowa daga Nijar, ana shigowa a yi ɓanna. Waɗannan na wajen Shinkafi ɗin nan daga yankin Katsina da ɓangaren Nijar suke shigowa, waɗannan kuma na wajen Gumi su kuma wasu ne ke shigowa su ma daga Niger, sai su biyo su ɓullo su taho nan su yi ɓanna, su je har cikin Kebbi su yi ɓanna. Ya ce amma muna da ƙuduri, don gajiya ma na ji labarin an ma yi mitin da su na 'yan ta'addan gaba ɗaya suka haɗu suka yi mitin a cikin jihar Zamfara cewa gwamnati ta bar su da burbushin 'yan ta'addan da suka rage, su za su yaƙe su da kansu. Duk wanda bai ya koma ta'addanci a tambaye su, sun san inda za su bi su kare jama'a su kuma kamo waɗannan 'yan ta'addan. To amma a Katsina sai aka samu wato ɓangare-ɓangare daga cikin 'yan ta'addan ba a haɗa kansu ba. Waɗanda suka yadda suka yi saranda sai aka bar su tare da gwamnati, sauran sai suka ƙara hamɓarewa, sai aka samu wani ɓangare ya yarda, wani ɓangare bai yarda ba, sai ya zama waɗanda suka yarda ba su wuce kashi 10 daga cikin 100 ba, sauran ba su yarda ba. Kuma waɗanda ba su yarda ba suna ganin kamar waɗancan kamar gwamnati tana musu wani abu, an haɗa kai an saye su. Saboda haka Gwamnatin Katsina ta tsaya ta yi kyakkyawan shiri. Kuma ya zama wajibi dole ne a dawo da 'yan sa kai a waɗannan jihohin, domin ko bayan an yi sulhu kamata ya a ce cikin al'umma akwai waɗanda aka ba dama suna ganin abin da ke gudana na tsaro, suna kawo rahoto don jami'an tsaro su magance shi.
Mami Aya Usman, wato matsalar Katsina ta kasanta ƙwarai da gaske. An yi kusan wata 2 kusan kullum sai an yi irin wannan ta'adin, a sace mutane, a kashe su, a ƙwace, wato talauci ma ya fara kai ma al'umma ko ina, domin abinda ma ake nema an ma rasa. Gonaki an sayar, dabbobi an sayar, gidaje an sayar, mutane da yawa ba su ma iya biyan wato diyyar da ake cajin su idan aka kama wani nasu. Wasu sun bar yankin, wasu sun bar jihar. Anya wannan lalurar ba ta yi tsanani ba? Kuma ina haɗin kai ko haɗin gwiwa da ke tsakanin sojan sama da na ƙasa ko da 'yan sanda, tunda an ce masu babura sai babur 100 ya shigo ya kawo hari, kowane ya ɗauko mutum biyu ko uku a kansa, a zo a kai hari, a yi samami, a yi abin da aka ga dama da rana kata, ba ma da dare ba. Kuma a ce jami'an tsaro sai ana kiran wasu ba sa ma tahowa. Ina za a yi a warware wannan lalurar kuma mutane su samu sauƙi? Shin kuma an ce babu 'yan bangar da ke kare al'umma da kansu, domin an ce yarjejeniyar ta hada irin wannan ayyukan.
To Umar, duk idan ka duba wannan matsaloli da ake fama da su na tsaro musamman a jihar Katsina da kuma yankin arewa maso yammacin ƙasar nan baki ɗaya, kusan za mu iya fassara su yanzu an kai kusan la haula wala quwwata. Abin da za ka iya duba a ciki dalilan da ya sa wannan al'amura suke tafiya shine wato matsala ce ta rashin kishi da rashin sanin ciwon kai. Misali, kusan shi watanni 3 nan kullum sai an kashe mata, yara, ƙananan yara. Hatta yanzu abin ya kai su kansu jami'an tsaron da suke wato tsare wannan yanki a fuskoki daban-daban, ta kai su kansu sace su ake, kusan ƙoƙarin kashe su ake. To kuma dama ita fitina ɗabi'ar ta kenan, duk lokacin da abu ya taso akan na ƙasa baka tsaya kuka yi maganinsa ba, to kai ma ba zai hana ta lankwame ka ba. So abin da yasa na kawo batun kishi a nan shine, misali idan ka ɗauki wato kudu maso yammacin ƙasar nan, kaga dai guri ne da idan ka haɗa shi da ɓangaren arewacin ƙasar nan, wato za ka ga kamar akwai zaman lafiya idan ka auna da irin bala'in da yake faruwa a yankin. To amma ka ga sun shafa a kansu ruwa har sun ƙirƙiro wani shiri na wato ainihin katta kwana, ma'ana kafin irin wannan ta zo musu wato sun ɗauki matakin kariya a kansa. To abin da wato hakan take fassara shine matsala ce ta kishi, matsala ce ta sanin ciwon kai. Gwamnonin yankin nan da 'yan siyasar yankin nan da sarakunan gargajiya da 'yan boko da amna lokaci ya yi da duk wani mai ruwa da tsaki, a'a Civilian JTF ne, ɗan sanda ne, wanda ya ritaya ne, wanda yake cikin kaki ne, soja ne, kamata ya a taru a ba wa gwamnati haɗin kai na wato ta fuska ta kishi a tsaya.
Muhammad, abin da ke da damuwa shine akwai jami'an sojoji, akwai jami'an hatta da wata runduna ta musamman na sojin sama akwai su jibge a nan jihar Katsina, akwai jami'an 'yan sanda da na leƙen asiri dai sauran jami'ai, kuma ana ba su kuɗaɗe na bukatunsu na yau da kullum.
haka,
Bayan gwamnatin tarayya na badawa, gwamnatin jiha ita ma tana badawa. Amma kuma wannan ɓarnar, wannan ta'adin shina ci gaba da faruwa, kuma ba a ganin irin nasarori a yaƙi da su kamar da ya kamata. Sojoji da 'yan sanda wasu wurare suna ƙoƙari domin ana kai hare-hare, amma hare-haren da ake kaiwa na kare kai ne. Yau ba mu ji soja da 'yan sanda sun yi haɗin gwiwa sun shiga dajin rugu inda 'yan ta'addan nan suke suna kai musu hari ba, sai in sun taso za su shigo gari a samu labari ko da ake kai ɗokin amma ya ɓarna an gama.
To amma ai saninka ne Umar cewa kusan duk abin da sojojin nan da 'yan sandan nan da duk jami'an tsaron nan suka nema a hannun gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatocin jihohi kusan ana ba su. Sannan kalmar nan ta kuɗi ko kuma abin da ake bayarwa da irin zarge-zarge da suke rahotanni da suke fitowa na zarge-zarge cewa akwai tsananin cin hanci da rashawa a tsakanin wato ainihin hukumomin nan, wato ya isa, da kuma rashin canje-canje da ya kamata a ce an tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro daga ɓangaren gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da sauransu. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa ake ganin ba a ganin tasiri a wannan yunkuri da ake yi na yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun laifuka da ake aikatawa a yankin.
Malam Nasiru, yankin kudu maso yamma sun fito da wani tsari a Amotekun, wanda tsari ne da kowace jiha suka tattara motoci Suka tattara kayayyakin aiki na zamani, suka tattaro jami'an da suka yi ritaya da masu aiki da masu ƙarfi a jiki da sauransu, 'yan banga da wato ake wani tsari da za a riƙa yin sintiri kuma da tattara bayanan sirri, wanda Safeto Janar 'yan sandan Najeriya ya amince a kawai irin wannan rundunar. Kana ganin za ta yi tasiri? Idan kuma ta yi tasiri, shin zai yi sauran yankuna ko gundumomi na Najeriya su yi irin haka? Domin ba lallai ba ne a bar ma jami'an tsaro na yau da kullum wannan aiki tsantsagwaronsa ba tare da an yi wani tsari da zai dora daga inda suke ba.
To, zai yi tasiri ainu, saboda daga kudu maso yamma abin yake. Mutanen kudu maso yamma kusan 'yan uwa ɗaya ne, al'ada ɗaya, kuma suna magana da yare ɗaya. Duk da bambancin addininsu, mutane ɗaya ne. Abin da ya sa na faɗi haka shine, ba na man cewa gwamna Fayose, duk da yadda yake da taurin kan nan, gwamnan PDP, amma in ka ga yadda ya riƙa yawo a tsakanin gwamnonin Yarabawa yana haɗa kansu wajen haɓaka tattalin arzikin kudu maso yamma, bai ɗauki siyasa a cikin harkar ba, to za ka san cewa waɗannan mutanen da gaske suke yi. To mu in an dawo nan a yanzu fa akwai gwamnonin da akwai gwamnan da baya magana da wani gwamnan ma, saboda yana da shi ya ɗauka kawai ya fi sauran. To in ko da irin wannan, yaushe har za a haɗu a yadda a ce za a yi tukunya ɗaya da za a girka wani abu wanda kowa zai ɗiba daga ciki ya ci? Ya kamata gwamnoninmu na arewa su farka daga baccin da suke yi. A nan ya kamata a ce an fara wannan, a arewa maso gabas da arewa maso yamma, a nan ya kamata a ce an yi irin wannan. Ko ba tun yau ba, a wannan zauren mun sha nanata cewa gwamnoninmu fa sai sun haɗa kai. Yanzu kaga da yadda abubuwan nan na zama da su masu 'yan ta'adda yake kawo aka samu cikas, aka samu koma baya a wasu daga cikin jihohin. Kuma wannan ya faru ne saboda kaga gwamnonin gaba ɗaya ba su tsaya sun taru da kansu sun haɗa kai an ga an tinkari abin nan gaba ɗaya tare ba. In ko ba a tinkare shi tare ba kamar yadda Yarabawan nan suke ƙoƙari su yi yanzu, to za a samu matsala. Shi isa kaga dukkan burbushin waɗannan masu yin wannan ta'annati da aka yi na Zamfara da kuma na Katsina ɗin, wasu suka ruga suka shiga jihar Niger. Yanzu jihar Niger ita ce jihar da Da kuma Kaduna ma.
Da Kaduna kuma.
Su ne yanzu kake ganin abubuwa sun ƙara dagwalgwale musu, wanda da babu wannan a jihar Niger kamar yadda yake a yanzu. To wannan shine abin da ya kamata a ce an yi.
Wato Faruku, tarihi ya nuna cewa arewa, jihohin arewa tun can lokacin Turawa haka aka rinƙa musu doka ɗaya-ɗaya. Turawa suka zo, in sun yaƙi wagga masarauta, sauran masarautun ne suna kallo, sai an ci waɗancan da yaƙi sai a ƙara gaba. Kina kallo, sarki na kallo a canye wani sarki bai kawo gudunmuwa ba, har a kai gare shi ma a canye shi, wani sarki na kallo. Da haka aka ci arewa. To kamar haka ne sha'anin ta'addancin nan ke faruwa. Wata jiha tana kallo ana ta'addanci a wata jiha, madadin ta kawo gudunmuwa, domin yanzu abin da ke faruwa a Katsina babu dalilin zai hana Kano ta shigo, Kaduna ta shigo, Zamfara ta shigo, a taru a murƙushe. Amma Katsina idan aka cinye Katsina sai a shiga Kano. Ita ma Kano tana da yakinta ita kadai, Jigawa na kallonta, in an cinye a shiga Jigawa. Haka suke yi. Kamar yadda aka ba da misali da aka yi sulhu Zamfara, sai suka shiga Neja, suka shiga Kebbi, suka shiga Kaduna. Da wannan Amotekun da su jihohin kudu maso yamma suka shirya, arewa ta shirya, jihohin arewa maso yamma sun shirya shi, jihohi bakwai ne. Yanzu an ce waɗannan jihohi shidda na kudu maso yamma, kowace jiha za ta ba da motoci da kayayyaki na sadarwa a cikin motocin, waɗanda za a ɗauki ma'aikata, kuma kowace jiha za ta biya nata. Amma a yau ɗin nan ne za a yi taro a Ibadan da mota fiye da 300 waɗanda gwamnonin nan suka haɗa domin a yi maganin tsaron da bai ko riga ya shiga can ba. Amma nan inda rashin tsaro yake, madadin gwamnonin nan su taru a Kaduna, kowace jiha ta kawo motoci a ta jihohin nan, a ɗauki yara matasa, ga tsohin sojoji da suka yi ritaya manya-manya fitacci game da sha'anin tsaro, ga manya-manyan 'yan sanda suka ritaya, ga 'yan SS da sauransu, a sa su zama kwamandodin sa kai a waɗannan jihohin, a fito da wata gidauniya a tara kuɗi, jihohin nan su kawo gudunmuwa na motoci da kuɗi, a ɗauki ma'aikata, kowane ƙauye ya zama akwai su, su za su rinka samar da bayanan sirri.
Su za su rinka sa ido ga abubuwan da ke faruwa, a kira ma'aikatan tsaro masu makamai su shigo su yi maganin al'amari. An ƙi, saboda kowane jiha, kowane gwamna aka zaɓa sai ya zama kamar ya samu lasin na zuwa ƙasashen waje yawo, ya sha shayi, yana ya dawo Abuja ya zaman shi. Kuɗaɗen talakawa an mai da su, kowa ya mai da su kuɗaɗen kansa. Sha'anin tsaron nan da ke faruwa, tun da ba a zuwa gidan gwamnati da satan mutane, gwamnoni ba su damu ba.
Shirin Idon Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana a ciki, har da yunkurin da shugaba Muhammadu Buhari yake yi na tabbatar da an yi zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya tun yanzu har ma shekara ta 2023. Sai a dakace mu.
Baba Buhari ka lura.
Buɗe idan ka lura Buhari, akwai wasu na maka zamba. Kar da ka ce komi za su yi, ba za su cire maka hula ba. Wanda ka yarda da shi sai maka taɓar gaza da yawa ba ka lura ba.
Buɗe idan ka lura Buhari, akwai wasu ne maka zamba. Kar da ka ce komi za su yi, ba za su cire maka hula ba. Wanda ka yarda da shi sai yi maka taɓar gaza da yawa ba ka lura ba. Baba Buhari ka lura.
Baba Buhari lura.
Baba Buhari ka lura.
Buɗe idan ka lura.
Buɗe idan ka lura.
Ba dan ka manta ba, ba kuma mun kosa ba, ba wai ka kasa ba, ba kuma ka gajiya ba, ba kuma mun canza ba, ba wai baka iya ba, ba dan mun rena ba, ba canjin ra'ayi ba, ba mu bar goyon baya ba, kai ne ba wani ne ba, ba kuma laifi kai ba, ba mu koma opposition ba, muna nan tare da baba, ba wai mun ji shiru ba, don ba mu san matsalar ba, ba wai zuga mu akai ba, ba a hure man kunne ba, ba shaye-shaye muka yi ba, ba mai losing memory ba, ba zargin ka muke ba, ba a ɗauke mu haya ba. Baba Buhari, idan ka lura, soyayyar da muke maka na nan, to amma fa ka duba, soyayyar da muke ba za ta hana mu faɗa maka kai gyara ba. Buɗe idan.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu za mu leƙa wata ziyara da kwanan nan shugaba Muhammadu Buhari ya karɓa daga Safeto Janar 'yan sandan Najeriya Adamu Muhammad da kuma Professor Mahmud Yakubu na shugaban hukumar INEC ta Najeriya, inda shugaba Buhari ya nuna masu muhimmancin tabbatar da an yi zaɓe na gaskiya da adalci a cikin ƙasa, wanda ya zo daidai da burin da ya yi wa 'yan ƙasa alwashin zai cika, da cewa 'yan ƙasa za su riƙa samun abin da suka zaɓa a cikin ƙasa a duk lokacin da aka yi zaɓe. Wannan bayani ya kawo cece kuce a cikin ƙasa. Wasu na goyon bayan wannan tsarin bisa ga manufa, amma wasu na cewa ihu ne bayan hari. Domin me? Domin kamata ya tun kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa shugaba Buhari ɗauki waɗansu matakai da za su nuna cewar jajircewa da zai yi a yanzu ya fara ta tun wancan lokaci. To Muhammad Ai Usman, kana ganin ko da yake hukumar zaɓe kwanan nan ta je ta kai wani ƙuduri na doka da take neman a yi waɗansu gyare-gyare da kwaskwarima, cewar yawan jam'iyyu sama da 70 da suka shiga zaɓe ya yi yawa, yawan jam'iyyu ma da aka rajista kusan 91, kashi 65 cikin 100 na yawan katunan, wato ƙuri'un zaɓe da aka wallafa duk sun ɓaci saboda yawan su da kuma ruɗe jama'a. Kusan kamar kashi 35 cikin 100 ne kawai ya kai labari, shine ma aka yi zaɓe da shi aka samu sakamako a kan shi. Irin wannan gyare-gyare da suke neman a yi, kana ganin zai yi tasiri? Kuma me ya faru da wancan ƙudurin da tsohon majalisar da Bukola Saraki wa jagora suka yi na yi wa tsare-tsaren zaɓe garan bawul, wanda har yanzu yana kan teburin shugaban ƙasa bai riga ya sa hannu a kan shi ba?
To, Umar, in muka ɗauki takaitaccen tarihin zaɓe, dama a Najeriya an san akwai dambarwa da yawa. Sannan kuma akwai wato misalai da yawa Da ya kamata a ɗauka, wanda kusan akan abubuwan da suke faruwa na kusan muka ɗauki tarihin zaɓen kusan a cikin shekaru 20, shi sa ake samun canje-canje. Shi sa kuma wato ita hukumar zaɓen da kullum ake jinjina mata, musamman aka zo batun zaɓen shugaban ƙasa, take ƙoƙarin ta ga ta gyara. Sannan kuma wani abu da ya kamata mu fahimta a nan shine wato batun wani abu da ya kamata mu fahimta a nan shine batun gyaran zaɓe, wato abu ne da wato kusan wato ɓangarora guda uku suke buƙatar aiki a kansa, ba wai kawai hukumar zaɓe ba. Kaga jam'iyyun siyasa suna da matuƙar wato tasiri idan za su tsaya su ma su yi wa kansu karatun ta nutsu. Sannan ɓangaren zartarwa da su kansu 'yan majalisun, tun da 'yan siyasa ne. Sannan kuma kar mu mance wani abu guda ɗaya, shi kansa tsarin shugaba mai cikakken iko ɗin nan da Najeriya take bi bayan an canza shi daga 1979 aka dawo aka bar tsarin wato prime minister aka shigo shi, shi ma tsari ne mai tsananin tsada. Sannan kuma inda za a tausaya wa ƙasar, a tausaya tattalin arzikin ƙasar, kamata ya yi a shafa waɗannan jam'iyyu da kusan ba sa kuncewa ba sa ɗaurewa magen lami ce, a kuma tsaya a tabbatar da wato dokokin wato sun samu haɗin kan 'yan siyasa da 'yan ƙasa da ɓangaren zartarwa da duk wani wanda yake da wato ainihin bakin faɗa a ji. To ta haka ne nake ganin idan aka bi za a samu wato ainihin ɗa mai ido a cikin wannan. Amma aka bar ma hukumar INEC da 'yan siyasa zalla, aka bar hukumar INEC zalla, ba lallai ba ne a ga tasirin sa, Umaru.
Malam Nasiru, shugaba Buhari ga alama ya jajirce cewa za a yi zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya, ganin waɗannan shugabannin da ya kira guda biyu, rundunar 'yan sanda ta ƙasa da hukumar zaɓe ta ƙasa, su ne gadon bayan kowane irin rashin gaskiya ko gaskiya da za a yi a cikin zaɓe. Kuma jan idon da ya musu da huɗubar cewar kada su yi katsalandan, kada su shiga sharo ba shanu, kada su uzura jama'a, kada su goyi bayan wani, shi dai ya ce dama ba zai goyi bayan kowa, zai bari kowa ya zaɓi wanda yake so. Wannan matsayi zai tasiri wurin tabbatar da 'yan ƙasa sun yi zaɓe ba a maida musu shi zaɓen tumun dare ba?
To kasan shi shugaba Buhari zangon ƙarshe yake yanzu, kuma zai so ya bar tarihi idan ya bar wannan mulki nasa, ganin cewa an yi kurakurai a ƙarƙashinsa ɗin a waɗancan zaɓuɓɓukan da suka wuce. Saboda haka akwai buƙatar yanzu ya tabbatar da cewa an yi zaɓe na haƙiƙa, tunda gida zai koma Daura, to bai kamata ya koma kuma ya bari ana ta kace na ce da hayagaga ba. To amma inda za mu ga wannan abin zai faru, kwanan nan za a yi zaɓe a jihar Edo, kuma daga baya za a yi zaɓe a jihar Ekiti. To a waɗannan zaɓuɓɓukan za mu tabbatar da cewa abubuwan da shi shugaba Buhari ya ce idan abin da ya faɗa da gaske ne hakan za a yi, to sannan 'yan Najeriya za su tabbatar da abin da yake faruwa. Ita kanta hukumar INEC, fatan da muke shine a samu hukumar zaɓe wadda take mai cin gashin kanta ne, ba kamar yadda wannan take ba, yadda ake a ƙasashen Turai da Amurka, wanda kaga yadda ake naɗa su ba yadda ake a nan ba ne. Kuma in aka bi wannan tsarin suka wato harkar dama ita ce ta hanyar da za a ba a naɗa shi shugaban hukumar zaɓe da su kwamishinoninsa, da kuma hanyar da za su riƙa samun kuɗi, ba lallai sai sun karɓi kuɗi ta hanyar zartarwa ba. A'a, a yi musu yadda ake wa ɓangaren shari'a, su ma su ci gashin kansu. To idan aka yi haka, ko shakka babu za a iya tsaftace harkar zaɓe. Sannan abu na uku da ya kamata a yi, wanda ya kamata su tabbatar da cewa sun sa a cikin gyaran da za su yi a majalisa, shine a san yadda za a zamanantar da zaɓen nan, a kawo fasaha ta zamani kamar yadda muke gani a wasu ƙasashen duniya. Kwanan nan aka yi zaɓe a Ingila, ba za a ga ɗan sanda ko ɗaya a kusa da inda ake yin zaɓen nan ba. Saboda me? Saboda an zamanantar da zaɓen, an kawo fasaha ta zamani, ko ba cuta ba cutarwa a ciki. Idan ka je kai zaɓenka, duk abin da ka zaɓa shi za a baka, an riga an yi wannan. To wannan shine ina ganin idan aka bi waɗannan a cikin gyare-gyaren da ake so a yi, ko shakka babu za a kai wani guri.
Akwai masu ganin cewa rashin hukunta waɗanda aka kama da laifuka na zaɓe yana cikin abun da ke sanya mutane suna izgilanci, inda an kama ko jami'in tsaro ko ɗan siyasa ko mai zaɓen ɗan ƙasa wanda ya yi laifi, aka yi masa hukunci, hukunci mai tsanani, kuma babu sani ba sa ba ɗaga kowa ƙasa domin shi na da gata ko shi na da goyon bayan wani jami'in tsaro ko jami'in hukumar zaɓe ko wata jam'iyyar siyasa a jiha ko wata gwamnati da sauransu. Wannan ba ganin in ba wannan tsari aka naɗo ciki ba kuma aka tabbatar an jajirce wurin aiwatar da cewa ba sani ba sabo, ba lalle ne wani ƙudurin doka ko wani bayanai da shugaban ƙasa zai yi wani tasiri ba.
Eh to, gaskiya ne. Kuma yanzu ka ga akwai kes da aka yi na Kogi ɗin nan inda aka ƙona wata mata a gidanta. Mun sha faɗa a wannan zauren cewa shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa a yi wani abu. To amma har yanzu ba mu ji wani abu da aka yi akan wannan ba. Kuma yana ɗaukar lokaci.
Amma an ce an kamo waɗanda ake zargin suna da hannu.
Ko da an kamo su an kai su gaban kotu, me aka yi musu? An ce justice delayed is justice denied. Bai kamata a ce an ɗau lokaci mai tsawo ba, musamman inda aka nuna cewa akwai shi shugaban ƙasa ya ma sa baki cewa a yi wani abu aka yi ba. Har yanzu a tsaya ana talakaki ba a yi komai ba.
Mun gaji kana ganin yin wani haɓasa a sha'anin zaɓe na cewa za a tabbatar da an yi gaskiya da adalci zai yi tasiri bisa ga jawabin shugaban ƙasa da kuma ƙudurin doka da ita hukumar zaɓe ta tura da wasu yunƙuri na baya bayan nan da waɗansu 'yan ƙasan suke yi cewa su mara wannan tsari na shugaban ƙasa domin a tabbatar da cewa an yi zaɓe na gaskiya da adalci, domin rashin zaɓe na gaskiya da adalci shi ke haifar da mulki na zalunci da murɗiya a cikin ƙasa.
Allah ji kan tsohon shugaban ƙasa Umaru 'Yar'adua. Lokacin da aka zaɓe shi, ana rantsar da shi ya faɗa ma 'yan Najeriya cewa wannan zaɓen da aka yi wanda ya kawo shi bisa kujera yana tare da kurakurai. Saboda haka ya zama wajibi a yi gyara ga dokokin zaɓe na ƙasa domin a rinƙa yin zaɓe mai inganci. Wannan bawan Allah ya zo ya naɗa kwamiti aka na da tsohon Chief Justice na ƙasa wato Uwais, aka zo aka hito da dokokin zaɓe, aka yi gyare-gyare masu kyau. Wannan gyare-gyaren masu kyau su suka kawo shugaba Buhari bisa kujera. Da ba a yi wannan gyara ba, ba yadda za a yi jam'iyyar APC ta karɓi mulki ga shugaba mai ci. Amma shugaba Buhari da ya hau, mai ya faru? Jam'iyyar APC ta yi ci da ƙarhi a wasu jihohi na ƙasar nan. An zarge ta da ci da ƙarhi har ga zaɓen shi shugaba Buhari. Lokacin da za a yi zaɓe, majalisar ƙasa ta kawo gyare-gyare na dokokin zaɓe, aka kai masa ya sa hannu. Ya ƙi sa hannu har aka yi zaɓe da irin wannan dai bara gurbin zaɓen da ake jin tsoron a yi. To yanzu Faruku, ka yi ci da ƙarfi, ka samu biyan buƙata, ka kusan ƙarewa, sai ka ce to daga yanzu kam za a yi daidai. Ba wanda zai yarda da maganar da ka yi, domin da misali na ƙwarai shugaba Buhari ya basuwa da kanshi, ko ita kanta jama'iyyar APC ta ba da misali na ƙwarai. Amma a jihohi da yawa an yi zargi jama'iyyar nan da ci da ƙarhi. To kina gama ci da ƙarhi sannan ki dawo ki ce to daga yanzu dai a yi na ƙwarai.
To amma ba ka ganin idan kuma aka zauna hakan ba a yi komai din ba, wani kuma ba zai haifar wa ƙasar ɗa mai ido ba? Kuma ai abun alfahari ne a ce a yanzu za a ɗauki irin wannan matakan, kuma a zaɓuɓɓukan da aka yi na baya wanda aka yi ba daidai ba ko wani ke ganin an masa zalunci, ai mutane sun kai ƙara an musu shari'a, kuma shari'a nan ta yi tasiri domin an zo an kafa gwamnati. Wasu za su ga cewar marmakon a ƙiyarda kamata a ba da goyon baya wannan tsari ko yunkurin da shugaba Buhari ya daɗe shi na nuna, kuma ya nuna a wurare da yawa a lokacin da yana kamfe cewa a bar mutane su zaɓi wanda suke so. In ma wani abu aka yi wanda ba daidai ba, kaga ai ba a ce shi ne ya hana ko yasa aka yi ba daidai din ba ko?
A lokacin da muke sharhi a nan, mun yi magana akan yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma masana sun yi ta magana in ana son dokoki na ƙwarai akan yaƙi da cin hanci da rashawa waɗanda za su yi tasiri, to waɗanda za su kafa dokokin su ma sai idan suna da tsarki. Don haka idan ka ce za ka kawo gyara, sai an duba an gani kai ka gyara kanka. Ba yanda za a yi jam'iyyar APC mai mulki ana ta zarge-zargenta na magudin zaɓe da ƙazanta wajen harkar zaɓe, sa'an nan ta ce za ta yi gyara. Idan tana son ta yi haka, dole sai an kira taro na waɗansu mutane masu inganci a ƙasa, masu ƙima, a ɗora musu wannan nauyi kamar yadda aka ɗora ma Uwais a wannan lokaci, tunda shi justice ne, ba ɗan siyasa ba ne, ya jagoranci wannan gyaran, an samu gyara. Idan shugaba Buhari yana son a samu gyara, to.
To a ɗauko wani wanda ba ɗan siyasa ba ya jagoranci wani kwamiti na waɗanda ba 'yan siyasa ba su yi gyara. In kasa ɗan PDP an koma gidan jiya. Idan APC za ta yi, jama'a ba za su yarda da ita ba domin an ga ƙazantar da an ka tafka. Saboda haka gyaran zaɓe ya zama wajibi idan ana son a yi siyasa mai tsafta, idan ana son wato a yi mulki a Najeriya wanda talaka zai more kuma jama'a za su yarda da shi, to lallai a yi gyara ga harkar zaɓe. Domin kowa ya ga yadda 'yan sanda suka rawar da suka taka. Ba a taɓa tarihin zaɓen Najeriya inda aka yi sata akwati, har shugaba Buhari ya taɓa cewa wanda ya ɗauki akwati a harbe shi.
To wannan bai nuna cewa yana so ya yaƙi
An harbe. Kai ne za ka tura wanda zai harben, kuma ka ce masa in ya je shi ya ɗauki akwati in ma ba a ɗauka ba.
To amma an ce ai ba daidai ba ne, saboda ba wanda ke da ikon harba mai laifi sai in kotu ta ce a harbe shi.
To kaga kenan maganganun da ya faɗa can baya ba a yi nazarin su ba, ba da gaske aka yi ba. Wato akwai alamun yaudara ga abubuwan da ake yi gaya ma 'yan Najeriya. A gaya ma jama'a gaskiya. Shi shugaba Buhari da ya zo ya ce ya yi irin na 'Yar'Adua, ya ce to jama'a gaskiya zaɓen nan da aka yi akwai kurakurai, na yadda akwai kurakurai, amma za mu fito da gyara yadda ba za a sake irin wannan kurakurai ba. Abin da 'Yar'Adua yake nan dole an ka yadda da magana 'Yar'Adua. To amma shugaba Buhari ya ce zaɓen da an kai mai yayi kyau, yayi tsafta, bayan kuma 'yan Najeriya suna zarge-zargen cewa akwai ƙazanta ciki. Kaga ba za a yarda da gyaran da yake so yake cewa zai kawo ba. Kuma an kai mai kundi na gyara daga majalisa ya kisa hannu. Amma yanzu ga shi mun ji cewa hukumar zaɓen nan dai ta sake kawo wani kundi na gyara. To hina yiwuwa in an sa hannu tun da majalisar ta ce duk abin da Buhari ka so za a yi, to kila idan aka yi wannan gyaran hina yiwuwa kila a samu sauƙin al'amari.
Muhammad A. Usman, lokacin na neman halinsa, amma ya kama leƙa Iran da ƙasar Amurka.
Haka.
An kashe kwamandan runduna ta kundumbala ta Iran, Suleiman, wanda irin taron da aka yi na juyayen wato kashe shi ya nuna barnar da Amurka ta yi ba karama ba ce, kyamar da za ta samu a duniya ba karama ba ce. Sannan tuni ita ma a Iran din ta fara mai da martani akan waɗansu abubuwa ko ƙaddarori ko ko rayuwar al'ummar ko sojojin Amurka ko rundunar Amurka da ke waɗansu ƙasashe na duniya. Wannan wasu na ta fargaba cewa kamar yaƙin duniya ake so a asasa a cikin duniya. Shin akwai wata manufa ko akwai wata mafita akan wannan lalurar? Domin ita Iran na cewar gayyato kwamandanta aka mayi domin a je a wani zama na sulhu, kuma Amurka na da hannu a wannan gayyatar, amma ta biyo su da makamai masu linzami aka halaka su.
To Umar, in muka ɗauki a yankin Gabas ta Tsakiya, kowa ya san idan ka duba taswirar duniya kusan nan 'yan cikin gari suke. To ka san ko a wani gari aka ce ga 'yan cikin gari, dama an musu sun yi ƙaurin suna da fitina da tashin tashina. Sannan kuma wannan tsohuwar gaba ce kamar yadda ka sani tun daga juyin juya hali har zuwa yanzu. Sannan kashe Sulaimani ya sa an samu wani irin taro wanda ya zama akasin abin da Amurka take nuna a duniya cewa ɗan ta'adda ne. A fuskar ƙasashen yamma Sulaimani ya iya zama ɗan ta'adda, amma a fuskar wato ainihin Iran da mabiya shi a duk inda suke a duniya, wato kusan gwarzon namiji ne wanda kaga taron mutuwarsa ba a taɓa wani taro a Iran a tarihin Iran na nan kusa tun irinsa ba tun daga mutuwar Ayatollah Khomeini. Sannan kuma duk wanda ya san tarihin Iran daga shekara 3500 zuwa yanzu ya san wannan kuskure da Trump, shugaba Trump na Amurka yi ba ƙaramin kuskure ba ne, domin wannan 'yan bama-bamai da ta jefa kwanan nan kawai wannan kamar ta ɗauke hankalin duniya ne kuma ta kwantar da hankalin talakawa na cikin gida su ga kamar cewa za a yi, amma suna da wato ainihin abin da zai biyo bayan wannan kowa ya riga ya san wato ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba wasu alamu da manazarta suke nuna na cewa akwai alamun yaƙin duniya na uku a cikin wannan, domin Iran din ta mai da wukar ta kube.
Malam Nasir, ana ganin kura za ta lafa kenan da wannan mai da martani da Iran ta yi, ko kuwa a'a akwai wata tashin tashina kuma da za ta iya biyo baya, tun da bayanan da shugaba Trump ya yi ga duniya dangane da wannan bai nuna ya yi nadama akan wani abu da ba daidai ba, hasali ma shi na nuna hujja na cewa abin da aka yi shine daidai.
To wani abu ya faru a filin jirgin saman Tehran. Jirgi ya ɗaga da mutum 176 ya faɗo 'yan mintuna bayan ya tashi. Abu ne da ya kamata a duba, ko da yake har yanzu ana bincike a ga meye Ya faɗo da wannan jirgi ƙira 737, kuma su masu jirgin sun ce jirgin nan baya da wata matsala. To a nan ni inda nake ganin matsala shine idan Trump ya ƙara yin wani abu kan Iran, to za a samu matsala. Saboda me? Saboda kaga dai ita ƙasar Saudi Arabia tana da jirage na Saudi Air wajen 152. Ƙasar UAE, wato daular Larabawa, tana da jirage 271 da suke tashi kullum. Akwai jirage 55 na ƙasar Isra'ila El Al, su ma kullum suna tashi suna yawo a sararin samaniya. To kuma kusancin Iran da waɗannan wurare abu ne da in dai aka tabbatar cewa wannan jirgi mako shi aka yi, to ko shakka babu su ma za su fara make-maken jirage, sai dai a ce kuma Allah ya kiyaye jama'a.
To ko da ke dai wannan jirgin da ake magana jirgin ƙasar Ukraine ce wadda ba ta da wani kusanci ko alaƙa da rigimar da ke faruwa tsakanin Amerika da Iran. Amma dai abin da za mu ce shine kamar masana abin da suke cewa, wato kashe Qasim Soleimani yana da alaƙa da kasuwancin Amerika, bancin siyasa ta ƙasa da ƙasa, bancin adawa da ke tsakani, akwai matsalar maganar tattalin arziki a ciki. Saboda idan ka tuna bana ko kuma shekarar da ta wuce, Saudi Arabia ta sayi makamai, ta yi cinikin makamai na fiye da tiriliyon 1 daga Amerika wanda take jiran a kawo mata. To sai ga Suleimana ya je Iraki domin a yi mitin na sulhu tsakanin Saudi Arabia da Iran, don su ne manya-manyan abokan hamayya ƙasashe biyu a nan Middle East. To an je wannan sulhun, an kashe mai shiga tsakani ko kuma wakilin Iran a wurin. Kaga America ana ganin cewa ba ta son wannan sulhu ya yi nasara saboda kada cinikin makaman nan na kuɗaɗe masu yawa wanda bata taɓa yi ba a tarihin sai da makamai na duniya, tiriliyon na dala za a yi mata ciniki. Saboda haka idan aka yi wannan sulhu ba za a samu damar sai da waɗannan makamai a Saudi Arabia ba. Sa'an nan mu dawo ga jawabin da Trump ya yi. Jawabin da ya yi kamar ba inda ya nuna nadama ga abin da ya yi, ya nuna ma abin da ya yi daidai ne saboda wanda ya kashe ga dalilin kashe su ɗan ta'adda ne, ƙasar Iran ɗan ta'adda ce, amma kuma ba a kashe ɗan Amerika ko guda ba, ba a kashe ɗan Iraki ko guda ba, amma yana kira ga Iran cewa ta canza halayenta, a zo a yi tafiya daidai, a zauna lafiya. Ba za ka je ka kashe mun mutum bayan ka gama mun ɓanna ka dawo ka ce kuma a zauna lafiya. Kuma ni martanin da na maida ka ce a'a martanin nan bai tasiri ba, amma dai in bari haka nan.
To da wannan jawabi na Shu'aibu Mungadi muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin shi da Nasiru Zaharuddin da Muhammad Ai Usman, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallo ko sauraron mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a gan mu kamar yadda aka saba. A rediyo kuma www.livevisionfmradio.ng. Mu huta lafiya, sai shirin na gaba idan Allah ya so.